Abida, wallahi duk muna son Nafi. A lokacin da abubuwa suka faru, ni ban san komai ba. Na san dai ana yawan tsokanar Nafi akan rashin son shiga mutane da kuma rashin saurayi.
Har ma da rashin wayewa ko? Wai ba ta iya dressing ba, kuma gashi tana da kyau amma babu wanda ya taya.
Ban taɓa yi wani guri akan hakan ba, domin ina kallon ta a matsayin 'yar uwa ba ƙawa ba.
Amma kuma a hakan kin kare ta daga mutane? Na'ima, ganin dariya da irin bullying ɗinta da kuke yi, ya saka ta faɗa hannun azalimi HOD ɗinku da ya nuna interest a kanta, shi ta bi ta hanyar class rep ɗinku. Ya ɗauke ta, tare da yi mata alƙawarin zai ciya mata daɗin rayuwa, kuma zai aure ta. A haka ya ribaci ta ya kai ta guest house ɗinsa. Ya kuma zuba mata magani a abin shanta har ta yi bacci, sannan ya samu damar yin lalata da ita. Ta yi kuka sosai lokacin da ya ɗauko ta ya kawo ta makaranta. Sai dai ke baki fahimci damuwarta ba da sauyin yanayinta har sai lokacin da aka yaɗa bidiyon tsiraicinta. Ranar haka ta fito ana nuna ta, kowa ya samu bidiyo ana ta kallo ana zaginta a kunnuwanta har da masu kwatanta yanayin tsiraicinta. Amma damuwar ta hankalin da take ciki, amma abin mamaki da Asiya da Hauwa su ma suka shiga cikin mutane masu yi mata dariya har suna cewa ashe ita ma 'yar iska ce, amma take nuna kamar ita wata salaha ce. Bayan sun gama takura mata akan bata waye ba, sannan kuma suka sako ta a gaba bayan ta yi amfani da huɗubar su wadda har ta jefa ta ga halaka. Har ɗaki ake biyo da a ci mutuncinta a mata dariya. A ƙarshe maimakon ki janyo ta a jiki, sai ke ma kika daina zaman ɗakin, kika daina zama tare da ita, kika daina janyo ta a jiki. Kuma duk da ta daina fita lectures, amma hakan bai sake yanzu kin tambaye ta dalili ba. Hakan ta saka har zuciya ta ɗebe ta. Zaman shiru, zaman ita kaɗai da abubuwan da take kallo ana yi mata na kuma ji a kunnuwanta. Wannan ne abin da ya sa zuciya ta ɗauke da cikin fitar hayyaci, ta fito ta saman bene ta faɗo ƙasa. Na'ima, wannan shine son da ke yi wa Nafi?
Abida, dama ke ba mutum bace? Na shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba da gangan daina zama da ita ba. Ita ce ce ba ta son ganin kowa tare da ita. Kuma a wancan lokacin har sai da na samu matsala da su, na daina kula su.
To ki saurari hukuncin da zan yi maku. Na gama da class rep ɗinku wanda shine ya watsa bidiyon Nafi. Na gama da Asiya saboda ita ce da kowa yi wa Nafi wulaƙanci kafin ƙaddarar ta same ta da bayan ta same ta. Saura HOD da ya lalata Nafi da kuma Hauwa da.
Da Allah bar kice da ni, ban da laifin komai.
Aikin fi kowa laifi Na'ima, kuma ki sani ba zan kowa ba, amma sai kowanne ya ji cewa ina ma ya rasu da irin wannan azabar. Sai na ɗanɗana wa kowa azabar da zai ji duniyar gaba ɗaya ta masa zafi.
Ina wayata, ina wayata?
To, yau kuma Na'ima ce da kanta take kira na? Hello Na'im. What? Ban gane ba. Rayuwar tana cikin haɗari kamar yaya? Ina zuwa baranta hostel ɗin naku yanzu.
A'a Hauwa, a'a kar ki zo. Ki zauna wurin mommy, ki ce in taimaki addu'a.
Hankalina ba zai kwanta ba idan ba zuwa ne ba.
Kada ki zo Hauwa, akwai damuwa, ki yi addu'a kuma ki kasance tare da security a duk inda za ki je. Daman na san ki mai ibada ce amma ki ƙara dagewa.
To, shikenan, na gode.
A'a, Na'ima, ina zuwa haka kuma?
Zan je gida ne, kawai na ji ina kewar su.
Amma gida ba weekend ba? Anya lafiya kuwa?
Fina, maganar gaskiya idan na tafi ba zan dawo ba. Na haƙura da karatu.
Kamar ya ban gane ba, take son karatu Na'ima? Ni da na san dole da dalili, ki faɗa min dalilin.
Babu, kawai na gaji ne.
Duk inda za ki je Na'ima, ba za ki kauce wa hukunci na ba, ina biye da ke.
Na shiga uku.
Na'ima, lafiya ki magana ke kaɗai? Na'ima, Na'ima, jama'a, jama'a ku ɗauki Na'ima, please ina mutanen hostel ɗin nan?
An kai ni gida na ci bakar wahala kafin a mun magani. Ashe Abida dai aljana ce. Ta zo ɗaukar wani Faransa. Ta shiga jikina kuma ta yi magana da malamin da aka kawo. Sai dai da ƙyar ya samu ya yake ta, ta rabu da ni. Na samu lafiya har na fara tunanin in koma makaranta. Amma dai, kai, idan na tuna Nafi sai in ji kamar in haƙura da karatun. Sai in kamar na yi wa Nafi babban laifi a rayuwa. Tabbas Nafi mace ce ta gari kuma ta so yin karatu. Sai dai ta haɗu da ƙawayen da suka kasa kwantar mata da hankali. Yanzu gashi nan su ma dai duk an nakasa su, karatun dai suna ji suna gani amma ba za su ci gaba ba. Dan Hauwa ce a cikin su bata nakasa ba, sai dai Hauwa ta kasa yin karatu. Da ta zo tafiya makaranta sai hanya ta ɓace mata.
Amira kuma ta samu lafiya har ma fa ta koma.
In Allah Amira ta koma, amma na ji daɗi wallahi.
Kuwa ta koma. To ita kam ai ba ta laifin komai. Ai in ga miki makaranta ta ɗauka. Ba ta tausayin dukkan su a cikin ma class rep. Class rep ɗin su Nafi gaskiya ɗalibai ne wannan. Shi fa ya ruguza komai. Shi ya tona mata asiri.
Allah dai ya ji kanta ya gafarta mata. Su kuma Allah ya ba su lafiya.
Amin ya Allah.